إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan wani wannan masallaci mai albarka a wannan gari mai albarka, a muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, wa salamu alaikum wa rahmatullah. Sheikh Malam Ibrahim ya gabatar da wasu maganganu masu fa'ida game da ni dai, kamar sunana Dauda Ibrahim. To ni dai ɗan almajiri ne kamar da aka saba, babu shakka, kuma almajiri a gaban shi Malam Albani tsawon shekaru masu yawa, sama da shekara 25 ana tare. To muna tare tun ba shi da ko mata ma bai yi ba tukuna shi ma. To kaga an daɗe ana tare, kuma tun wannan lokacin har Allah kawo rabuwar, har rana za a rabu muna tare, ba dai cikin motar nake ba, amma dai haka ne ƙwarai da gaske. To malam ya yi wasu bayanai masu ƙayatarwa a wajen, shine kasancewar al'ummar musulunci tana rayuwa da ilimi ne, tana rayuwa da ilimi ne. Duk al'ummar da ba za a zauna a sa littafi a kanta da ita ba, to ba inda ta je. Kun ga akwai damammaki da ake da suna a ce ana kantar da addini, wasu sun fi mai da hankali a ce a je a yi wa'azi. In aka yi wa'azin nan, mai wa'azin da yawa abin da yake buƙata in yayi ku ce Allahu Akbar, a yi caji a tsumu. Da yawa mutane haka na burge sosai. Wani lokacin abin zama kaman abin nan, to ba ruwan bagaja zan ce ba, wani abin zama labarin labari. Haka ana samu. To hanya ce ta isar da saƙo, ita ma babu laifi, amma hanyar da su Malam Ibrahim suka ɗauka da shi Sheikh Azzamfari, wallah hanya ce wadda ta sha bamban da hanya ta wato wa'azi a caji a wuce. Shine hanya a sa littafi daga bango har bango a karantar, bango har bango a karantar. To wannan hanya ba in dai kana son ka gina mutane, to baka da hanyar da ta wuce wannan abu. Alhamdulillahi, ba dan Malam Albani malami na ba, Malam Albani kyakkyawan misali ne a wannan lamari din. In kallo bai shahara zuwa wa'azozi ba, ba ka san shi a wajen wa'azozi ba, a cewa an hau mumbari ana ya ja shi ma a kabbara ana ƙara aya gaba ɗaya shi ma haka ɗin nan. Ba mu ce wanda yake ba kaza da kaza ba tukuna, amma abin da muka ce shi a lokacin yadda ya mai da hankali shine zama a sa littafi daga wannan a sauke, wannan a sauke, baicin karatu da ake a tara mutane haka masu yawa. To a aji kuma zai aje mu shine a sa ana karatu daga littafi kaza, duk ɓangarorin ilimi, abin da ake ce su ulumul ala. Malam Albani sai da ya koya mana karatuka tun daga abin da ake cewa a babin aƙida, tun daga wani mataki na farko kenan, tun daga bakin ɗahawiya, wasiɗiya, duka dai har ila masha Allahu aka gama littafi na ƙarshe wanda akan shi daga nan aka riƙe shine Alfatwa Alhamiyatul Kubra ta Ibn Taymiyata da sauransu. Haka littafi na fiqihu, haka malai yasa ringa karantar da mu tun daga fiqhin Malikiya, tun daga qawaidi. Da yawa wasu ma ba san an yi wannan abu saboda abin ya ɗauki shekaru masu yawa, har inda ya kai ga ana karantar da askari kafin lokacin da ake gina waje ce to nan za a tare, kowa zai zo da littafi ne a zauna ɗaya iya son kanka a wannan lokacin. To haka a babin hadisi tun da arba'una har sai da aka yi Bukhari, wato duk wani fage har mandaki sai da malai ya koya mana. Amma lokacin ko me yasa ba mu san dalili ba, Isa Goje da su Ibrahim Laƙani wasu littafai na mandaki a lokacin, daga ba kuma muka cewa karatun nashi ma ba daidai ba ne. Ina fata mun fahimci wannan abu. So a wannan majalisi daga cin abin da ya ba da sha'awa, Abin burgewa shine na ga kusan kowa da littafin shi. Alhamdulillah, tsakanin da Allah wani abu farin ciki ne. Saɓanin wasu majalis, zaka je ka tadda mutane sun liman ne zuru kawai suna kallon shi, in an gama kawai shi ma su tashi, su ma su tashi. To kaga malam mutum bai da asari kenan, ma'ana ba gobe wanda su ci gaba da abin. Duk wanda yake mai hankali, uba ne soke in ya mutu ne soke ya aure ya haihu, wanda in ba shi su ci gaba a ce su gaje shi. To haka malami yake, uba ne soke a ce gobe ga su wanda su gaje shi ba. To hanyar shine zuwa da littafi ɗin nan a karantawa mutane. Da haka malam, wannan mataki kam abun farin ciki ne. Allah saka alkhairi, Allah kuma ya ƙara ƙarfin gwiwa. Kaga shi hakan da aka yi taimake mu bayan malam Albani ba ɗauko hayan kowane malami a wani waje ba, duka ɗalibai suka ce da karatun da yake ci gaba. Wasu Bukhari da ake ɗaukowa wanda aka daga shi aka kashe shi aka ba wani ci gaba da yi, Muslim ma aka ba wani, Hamawiya da aka raba dai, yan uwa suka ci gaba da wannan karatu. Haka muke fatan wannan majalisi Allah ya sa masa albarka, ya ƙara ƙarfin gwiwa. Sai dai wasu mulahazat a cikin karatukan to da buƙata na fahimci akwai wato ƙoƙarin yaye wa mutane shubuha game da abin da ya shafi wasu abubuwa, kamar shi'a tana so ta zama tana da kasuwa tana kaɗawa kenan. Da haka ake sa duk da kaji an sa hikiba rijalu abin nan rijalun haular rasulu ko kuma wani zaga, to ana so a wayar da kan mutane su san waye wa'annan mutane, su waye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In baka san su, su ne Allah ce ulaika hum khairul bariya. Wa'annan su ne khairul bariya, mafi alkhairin, domin khairu a larabci tana zuwa da sufa ne na siga ne na af'alu tabdil, ita kadai, ba sai an ce akhyaru ba. Ina fatan fahimta. A za a ce ɗawilun, sai a ce maza, in ana so su faɗi sai a ce atwalu. To amma khairu fa tana zuwa ne ita kanta, ita ce superlative, ita ce ismu tabdil din. Ina fata an fahimta. To ula'ika hum khairul bariya, wayannan mutane su ne mafiya alkhairin halitta da aka fitar a cikin al'umma. Wato su sahabbai hankali ma isa warkar da kai matsala a kansu, ba sai wani ya bata da hankali kawai. In dai ka yarda da Annabi Muhammad annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ka yarda kuma dan gatan Allah da ake cewa ɗin nan, ka yarda cewa Annabi Muhammad ya ci nasara a cikin abin da Allah ya koshi, to shikenan baka da matsala. Cin nasarar nan zaka tambaya, shi kaɗai ya ci nasara ɗin nan ko akwai wasu adababe da shi? Ka kaddara yanzu malam Albani, Allah kaddara ce ba shi da ɗaliban da suka dabe bai shi da shi, me zai fara a makarantar kenan? Da ba labarin shi, ai ba shi kaɗai ne malami ba. Kafin ya mutu sun mutu, bayan ya mutu amma kuma yanzu baka jin wanda ake kula da shi ake ayya abin irin yadda shi malam Albani. Shi ne zaka ji karatun kullum ana yaɗa shi, ana kanta da karatun nashi komai. In ka je makarantun zaka je ka na ji malam yana ba labarin ya taɓa zuwa makarantar tamu shi ma. Yawwa, to kaga ɓangaren mata daban, maza daban. Kuma sanda malam ta malam benin ba a gama ba, ya bar shi first floor ne, amma mu ne muka kashe second to third din shi aka gama. Haka ma wancan ɓangaren mazan shi ma first floor ya bari da rabin na daga nan aka gama second aka kai third. Can wani waje ma ɓangaren firamare na ɓangaren mata, kun san mu a makarantar mu hatta nursery ɓangaren yara mata daban, ɓangaren maza daban, ba a cakudawa. Ina fatan fahimta. Eh, ba gaman gambiza. To a can din ma haka aka gina. To me ya haifar mai da wannan cin nasara? Shine ya samu ashabun, ya samu wasu mutane. Bana yaban kanmu dan muna da shugabanni a ce, ko ba haka ba? To amma waɗanda ke da baibai da shin sa wannan ke nuna cin nasarar tasa. Amma waɗansu malaman da suka kwanta suka tafi ba su samu irin wannan ba, kaga akwai matsala ciki. Don haka in kai da Annabi Muhammad ya ci nasara sallallahu alaihi wasallama, dole cin nasarar nan da wasu mutane su ne wa'annan sahabbai nasa da wa'annan mata nasa. Su ne in aka ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza, da su ake zuwa wannan yaƙi din. Ba shi kaɗai ne ke zuwa yaƙin ba. Ina fatan fahimta. Ya ayyuhal ladina wa atimul hajj wal umrata lillah, da su ake zuwa ai wannan abu. Duk wani umarni da kaji Allah ya ce ayi ko kaga annabi ya ci nasara kansu, wa'annan mutanen da ke da bai suke wannan abin. To ba wannan abin zai ma ƙara baka sha'awa ba, sanda ya kwanta ya rasu ya koma ga zuwa wajen ubangijinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa'annan mutanen a lokacin su suka ɗauki ragamar Isar da duk wannan saƙon da muke alfahari shi a cikin addinin Musulunci. Tunda manzon Allah tarihi yana cewa bai taɓa fita Jaziratul Arab ba, nan iyaka inda yake Maka, Madina, Da'ifa, sai ƙarshen rayuwarsa da ya je ina? Ya je ƙasar Sham, wato sai wa abin nan ƙasar Tabuka, wanda duk tana Sham ne a wani lokacin. Shi ma ko yaƙin ba nan ne waje mafi nisa da manzon Allah je a rayuwarsa. To amma yau gashi ana musulunci a Najeriya, a Abuja ma ana yi. Ina fatan fahimta. To duk suwa suka kai wannan abin? To kan ba mahaukaci ba ne sai a ce duk wani ya gama ƙasar da rayuwar shi ya kawo maka musulunci, kai ka tunkuɗe shi a musulunci, yanzu kai ne musulmi? Shi ba musulmi ba ne, kai ne musulmi yanzu? Ina fatan fahimta. To wani a hankali kenan, amma in ka zo bayani na ilimi kuma, to jama'a, Ƙur'ani cike yake wajen bayani suwaye waɗannan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Cike yake, ko ina ka fi buɗe Ƙur'ani sai ka ga yabo. Aya da za ta inda Allah gwama imanin sabai da na manzan Allah shine ganin ƙarshen suratul Baqara. Amanar rasulu, amana rasulu ko bima unzila ilaihi min rabbihi, ya ce wal mu'minuna. Allah ya gwama imanin annabi, ya gwama da na sabon manzan Allah, su ne wal mu'mina. Allah ce kuma mene? Kullun, wannan shi ma ala hasbil mudaf kenan, ai kullum minar rasuli wal mu'minina amana billahi. Ina fatan fahimta. Dukkan su biyan da annabin shi a ɓangaren shi hukuma mai zaman kanta ne, su ma sabon sai ka haɗa gaba ɗaya duka Allah ya ce amana billahi, dukkan sun imani da Allah. To ka ga min yadda za a wani zo ce waɗannan ba mumine ba ne, da wa yake magana? Ai wannan da Allah yake magana. Tun kuɗe magana Allah ne. Shi yasa Ibn Taymiyya idan ya ce, idan wani ya ce waɗannan sabon gaba ɗaya ba adalai ba ne, ce ya zama kafiri. Wanta asarimul maslul ala shatimi rasul. Ibn Taymiyya ya watsatsa da wannan magana. Haka nan abin nan Alqadi ya littafin Ashifa bi ta'rif huquqil Mustafa, can ƙarshe ƙarshe shi ma ya warware wannan matsaloli din, saboda Allah ya adalantar da waɗannan mutane din da adalcin shi. Haka Ibn Hazm az-Zahiri yake farashin Alfisal fil Milal fil Ahwa'i wan Nihal, yake cewa yaya mutanen da Allah ya ce ya yarda da su, a yanzu a samu mutum wanda ce bai yarda da su ba? Ya ce duk wanda ya ce kaza game da sabon manzo Allah, to wannan ya zama arni. Ina fatan fahimta. To ku duba da Allah janta iman, kullun amana billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi na la nufarriqu baina ahadin wa nahnu lahu muslimuna. Ko haka ne kuwa? A la wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. To ku je ku kalla wannan aya ta nan, sai ka je ka ɗauki suratul Muhammad, ita ma suratul Muhammad, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan. Me kake so kuma? Allah ya ce annabi Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare shi su ne suwaye kenan? Ƴan Shi'a ko sahabbai? Wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari. Look, ashidda'u alal kuffari, ashe su ba kafiran ba ne kenan, su masu gallazawa kafirai, su ba kafirai ba ne kenan. Amma ruhama'u bainahum, tsakanin su masu rahama ne. Imamu Nasa ya ce ta yaya mutanen da Allah ya ce ruhama'u bainahum ne, kai kuma ka zo ka ce a'da'un fi ma bainahum ne? Allah ya nuna rahama ce tsakaninsu, kai kuma ka ce a rashin jituwa da rashin zama lafiya ne, maƙiyan juna ne. Magana wa za a ɗauka cikin wannan magana? Wannan dai nassin aya ne, Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum, masu tausayi ne tsakanin su, ji manzon ji Allah madaukakin sarki. Allah sai ba da wasu siffofi nasu da tun a Taura da Injila Allah ya bayani wa'annan mutanen kafin ma a zo a haifi annabi Muhammad ya zo a matsayin manzon Allah, sai da ya ba su a littafin Annabi Musa, sai da Allah ya labari akwai wasu mutane da zo ƙarshen annabi Muhammad. A cikin Attaura sai aka annabi Isa da mutanensa labari akan waɗannan sahabban. Fala haula wala ya laha min fadila. Wacin falala ce wannan? Ina fatan fahimta. Ciki Allah ce tarahum ruk'an sujjadan, Allah ce zagan suna yawan ruku'u, don siga ce ta mubalaga. Tarahum ruk'an, zagan suna yawan ruku'u. Ko mu nan muka samu yana yawan ruku'u da sujuda, me muke ɗaukar shi dan Allah? Mutum banza ko mutumin kirki?
Ko jahili ne fa malam, ko jahili ne malam, kaga shi yana yawan ko ga shi sahun gaba yana tara ko yana so zaka ce Allahu akbar, sai ka ji ƙaunar shi ta ga zuciyarka. Haka ne ko ba haka ba? To shi kuma waya ga Allah ya ce wani mai yawan ruku'u ne mai zuwa, wai kuma shi yake jin haushi. Ina ba ta fahimta. Kaga akasin waƙi kenan, kuma akasin Qur'ani. Tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Ka ce ma wannan da kaga yana ta sallah, ka ce ba dan Allah yake ba ko? To amma su Allah sai ce yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Suna yin haka dan suna neman falala a wajen ubangijinsu ne, sannan suna neman yarda Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Ina fatan fahimta. Allah ya ba da tazkiya ga aikinsu na fili, shine ruku'u, sujuda, rahama. Ya ba da tazkiya a aikinsu na zuci, ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Me kake nema kuma akan wannan mutanen? Simahum fi wujuhi min athari sujud. Goshinsu yana nuna da alama ta sujuda. Ina fatan fahimta. Haka sai na Ali ke cewa ku taka tsan taba sabon manzon Allah sallallahu mutane muka gansu wanda in gari ya waye, idan dare zaka kwana suna bauta Allah suna kuka, in gari ya waye kuma zaka same su jarumai ne wajen yada addini da kasuwanci da kaza da kaza. Ina fatan fahimta. To Allah ya ce zaka same su a rukansu yabtaguna fadlan min Allah simahum fi wujuhihim min athar sujudi. Allah ya ce zalika mathalun fit tawra. Wannan shine misalan su a cikin at-taura, littafin Annabi Musa. Annabi Musa na labarin su, mutanen shi na labarin su. Ina Allah ya ce wa mathalun fil injil, misalin sa injila kuma ka zar'in akhraja shadahu, za su zama kaman shuka ce in ta dan fito da dan zarbarta haka dan kadan ɗin nan, kowa ma na isa ta haka kafa ya take ta. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan kato bishiyar nan, wannan katin katin ɗin nan, in aka ce to kuɗi sai za ka yi da su? Duk gudun da ka je ka ɗebo ka zo ka bangaje su, sai dai ka mene? Sai dai kai ka faɗi, ko ba haka ba? To wallahi ku sha kurmin ku haka, duk wanda zai ce zai gamazi zai daki sabon manzo Allah, sai shi ya faɗi. Shi yasa aka samu shehu na baro. Ina fatan fahimta. Eh, ya gama ga mata ga sai gashi a baro yana ku kashe ni, an ce mu kai ka da ranka ne tukuna. Ina fatan fahimci wani abu. Duk wanda zai tuntuna ake so sai an ga bayansa, amma wallahi ba a iya ba. Ina fatan fahimta. To ku duba tashbihin da Allah yi. Khaza'in akhraja shadahu, bishiya ce ta dan fidda yan mene tsirinta haka, fa'azarahu ya karfa wa saglaza, ana nan sai zama ya fayin ƙarfi, wasawa ala suqiya, ya zama ya daidaita akan wato wannan sandan nashi, wannan bishiya din gaba ɗaya. Yujibu zurra al yagiza bil kumfar, waɗanda manoma abin na burge su idan suka ga bishiya ta yi lifi-lifi haka, ko ka ɗauka yabanya ta yi lifi-lifi, amma sun fito ba abo sha'awa ba ce, kowa ma na ganin ba komai ba ce. Haka sabai suka fara da annabin da shi da bayi guda biyu kowa ne haka, ana ganin wannan ma ka nuna in aka dama za a buge su gaba ɗaya, ana sai ga su sun zo sun zama abin sha'awa. Kamar yadda idan abu ya fara hankali bai da ban sha'awa, in gona ta zo ta cika ta yi banya, duk wani manomi ya gani zai ko ba shi noma ba sai ga abin na burge shi. To haka Allah ya sifata sabon manzon Allah ka za su fara ƙanana, ba su da yawa, ba su da ƙarfi, har sai Allah ya ƙarfafa su sun ƙarfin da kowa wanda ke da lafiyar zuciya sai ban ciki da su. Mai mummunan zuciya shi kuma fa shine legi da bihimul kuffar, kafir zan suna jin haushi, suna cizon yatsa, ya aka ban buge ba tun da farko. Ƙarshe Allah ce ya gafarta masu kuma ya masa tattalin lada mai girma. Wa adallahu alladhina amanu minhum wa amilu salati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya ce masa alƙawarin gafara da lada mai girma. Kun fahimta? Ma dan shiya saboda zindiki zai ce wa minhum, wannan min atab'idiyya ce wai. Kun fahimta? Wanda ba mahallin warware wani abu ne, min ba kala ɗaya bace a larabci, tana da position sun fi 10 a larabci. Akwai min albayaniya ya dan uwa, an fahimci wani abun ko? So wannan sabai na manzan Allah tsakanin da Allah sun wuce a cewa ne taka su. Wannan kaɗan daga cikin falalarsu wanda aya ta zo ta faɗa, ga kuma ayoyin kamar yadda Imam abin nan Abu da ke cewa fil fatih ayun fil sahabati tamdahu. In kana so ka ga falalar sabai, ka kanta suratul fatih, nan za ga ayoyi da yawa suna yaban manzan, yana suna yaban sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sannan waɗannan sabai ƙarar Allah ya fito ya bayyana su, ya ba su aljanna. Manzan Allah ya tabbata cikin hadisin da al-Imam Tirmidhi fitar da shi, hadisi ingantacce, manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa rana ɗaya ce, jama'a ku saurara ku zama shaidu. Annabi ya ce Abubakar fil janna. Sabai suka yi kabara. Sabai ba su da baƙin ciki ba. In aka ce an ba wannan daraja, su murna suke fa, ba wai sai in kai aka ba ba. Annabi ne ya ce la'udiyan rayata gada, Imam Bukhari Muslim surutu hadisin, la'udiyan rayata gadan rajulan yuhibbuhu Allah. Annabi ce zan ba da tuta ga wani mutum yana son Allah, Allah na son shi, yana son manzo Allah, manzo Allah na son shi, kuma in ya je Allah zai ba shi nasara a yaƙin. Kawai shikenan sabai duk kowa ya gari na so sai a bashi. Da sassafe Umar ya so, ina fatan ya ce ban taɓa burin shugabanci ba sai a wannan ranar. To ai ko kai ne kai buri tazkiya ce kana son Allah, Allah sai an gama. Umar ya zo ga miƙo wuya haka ya hango shi ba, ina fatan fahimta. Ya ce shi ya ɗauka shi za a ba tunda ya zo da wuri ba ka ba. Kowane sabi su uba da kowa zo yana mamatsowa, kowa yana tsammanin shi, watakila wani haƙƙiya mulaili ya yi saboda a bashi. Ko fahimta? Ka san jama'a, a ringa ƙiyamu lailin ana neman buƙata. Ko dai ba a zuwa wajen boka, boka bai tsina komai jama'a. Malami gobe da nisa, ka yi wa Allah kai da kanka, kakkare ni kanka bawan Allah. Ka tashi kai sallah, kai sadaka, kai zumunci, kai aiki Allah, ka roƙi Allah ɗaya biyu, kai ta ce sai ga Allah buɗa maka. Allah samu dace. To haka suka taso, kowa na so a bashi wannan tuta. Me ya faru a ƙarshe? Sai da annabi ya zo sai ce aina Ali bin Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Suka ce yashtaki ainihi, yana fama da ciwon ido ya Rasulullahi. An fahimta? Annabi ce ku je ku zo mun da shi. To kaga duk ba wanda ya haushi, sai suka yi kabbara ma nan da nan aka to aka zo da Aliyu, aka mo shi, aka zo da shi. Annabi ya mai kake tofa a fuskar. Eh, wannan kaga nuna sai ka share, amma dan manzon Allah kuma sai ka dallatawa. Ina fata an fahimci wannan abu. Haka Bukhari to hadisi aka ce idan annabi zai tofar, kowa sai sai malam da an je ba sai su cafke sai shafa. In ma baka samu ba sai ka shafan dan uwanka, kai ma ka shafa. Ina fata an fahimci wannan abu. Yawwa, to haka annabi ya ba Ali wannan tuta, ya ce ga tutar nan, juya ka tafi ka je waje kaza, kakka waigo. To har ya tafi, sannan sai tsaya ce ya rasul alama wa qatiluhum, akan me mu zan yaƙe su? Ina fatan fahimta. Annabi ya ce ka je ka yaƙe su cewa su shaida ba a mota bisa cancanta sai Allah, da ka zaga ya mai wannan abubuwa din. Mahallin shahid shi ne ba su ji bakin ciki ba ko damuwa saboda an ba Aliyu bayan su kuma baya nan ma a wajen. Kuma ba su irin namu na Hausawa ba a ce to saboda dan uwan shi ne, saboda sirkin shi ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Ha, sun san manzon Allah babu sare, duk abin da ya faɗa daga Allah ne. Ina fatan fahimta. Don haka a rana ɗaya ku ƴan uwa musulmi, annabi a lokaci ɗaya ce Abubakar fil janna, suka kabbara, Umaru fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Sa'ad fil janna, Abraman. Sai annabi ya lissafa su 10 nan, kowanne annabi ya tabbata in aljanna ne. Kun fahimci wani abu? To ai ga littafin a gaban kuma ni ba sai na ɓata lokaci ba. Ina fata fahimta. Yawwa, ga sanan salasu basharuna bil janna. Allah samu dace. To jama'a, waɗannan sabai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake ƙoƙari a gaya muku, su ne ake cewa salaf, su ne asalin mutanen kirki, mutane na gari. Ina baristan fa? Na'am. To masha akhrajahu Allah salima. Jama'a, na fatan kun fahimci wannan abun. Ni fa mai gabatarwa ne, mai muhadara na nan zuwa. Yawwa, mai muhadara shine kuma topic ɗin da zai ba wannan ba ne. Ni abin sha'awa na ga yadda ake sa karatu nake kankara ta aliki akai kawai. Jama'a, haka manzon Allah ya bayyana waɗannan sahabbai da cewa dukansu suna aljanna, wayannan guda 10 da aka lissafa, baicin sauran ga suna cikin littafanku kuma. Jama'an fahimci wani abun ko? Baicin rasuwar manzon Allah, inda kana gaskiyar waɗannan sahabbai, manzon Allah ba sahabbai ba su wata wata ba su sanya a ƙasa ba, ba su sanyi a gwiwarsu ba, sun tashi ne sun je sun ci gaba da yaɗa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In za ku tuna jama'a, da aka ji yaƙin Uhudu, da aka bubbuge su sakamakon saɓan da wasu ka yi, me ya faru?
Ai an yi haɗa kafirai sun yaɗa wani strategy na yaƙi, aka ce shi kenan, ƙutila Muhammadun, ƙutila Muhammadun. Masu rauni ciki sai suka mene? Suka ce to tunda an kashe Muhammadu ai sai mu gudu. Amma sauran suka ce la, in an kashe Muhammadu kuma ku tsaya kashe ku akan abin da aka kashe shi a kansa. Haka suka tsaya suka yaƙi. Daga baya kuma a gane ba a'a, yana nan ma da ransa, manzo Allah bai rasu ba. Da haka ba su sanyi a gwiwa ba wajen yaɗa addinin Allah. Yana da rai, bai sanyi kuma yana da abin nan ba. Haka suka ɗaukan duke suna ba Allah maɗaukakin sarki. Mutumin da aka zo za a ba da tafi yaƙin Tabuka ko babu kuɗi, wannan ya kawo, wannan ya kawo, Umar ya kawo nashi, Umar, Usman, wannan Abubakar ya kawo. Abubakar, Usman me ya kawo? Exporting ya na raƙuma, ka ce ka ɗebo kwantena ta fi 100 da gold a ciki ko kuma da dala, tunda gunan kusa da 'yan dala ne, ko ba haka ba? Da dala a ciki malam. Amma duk 'yan kasuwa suna neman ce ya ba Allah maɗaukakin sarki wannan dukiya gaba ɗaya. Har annabi ya ce mene? Ma darra ma fa'ala Usmanu ba'da yau. Duk abin da Usman zai, Allah ba zai cutar da shi ba daga yau. Ina fata an fahimci wannan abin. Wa'annan mutane dai hawa yau su ne sirkan manzon Allah shi sallallahu alaihi wasallama. Cikin ƴaƴansa annabi aura, ya aure gidan Abubakar, ya aure gidan Umar, ina fatan fahimta, ya aure gidan Abu Sufiyana, Ummu Habiba. Kun fahimci wannan abun? Sannan kuma su ne sirkan ƴaƴan shi. Annabi abun Sayyidina Ali ya aure ƴarsa Nana Fatima, wanda ita ce wanda manzo Allah ya fi so duk cikin ƴaƴansa. Sannan manzo Allah, sannan Sayyidina Usman ya aure ƴaƴa guda biyu cikin ƴaƴan wane? Ƴaƴan Nana Fatima, Allah, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Sayyidina Umar ya aure jikar manzon Allah Ummu Kulthum. Su dai waɗannan su ne sirkansa cikin sai aura, su suka aure ƴaƴansa kuma. Kan kuma ta auren Usman, cewa aka yi Abul Asiye wanzan Allah wulaƙanci tun ana maka, cewa tun da dai abu kaza a sakan mai shi ma a ganda zai da ita. Kun fahimta? Aka sake ta Zainabu. Sai na Usman aka ce ya ji labarin cewa ai ba a sa wulaƙanta manzan Allah ba. Yana daga cikin auren da ya saboda ya share manzan Allah hawaye, ya je aurena na Zainabu. Ina fata an fahimci wannan abun. So wannan kenan. Bayan rasuwar manzan Allah, jama'a, mutane ba su sanya a ƙasa ba, sun tafi cikin dazuzzuka, sun tafi ina ne, suka haɗu gaba ɗayansu akan mene? Wanda ya fi su falala gaba ɗaya. An fahimci wannan abun ko? Dukansu sun yarda cewa Abubakar ya fi su falala. Ku je ku ɗauki tarihin Banu Saqifa ko kuma zaman da aka yi a Saqifatu Bani Sa'ida. Bayan rasuwar manzan Allah an je ana tattaunawa, shin jama'a, shin ya za a yi da gawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Bayan an tabbatar da ya mutu, kuma waye justify ma manzan Allah ya rasu? Waye? Sayyidina Abubakar. Amma an shiga rudu, hatta Sayyidina Ali dan Abi Talib ya koma gefe shiru, shi bai ma ce komai ba. Umar ne mai ƙarfin hali ya zara takobi ko ya ce duk wanda ya ce manzan Allah ya mutu sai ya tafi lahira shi ma. To kai da ka ce bai mutu yana ke a ya je ganawa da Allah ne, a annabi Musa ya je ya gana da Allah, to shi ma annabi ya je. To ai na kaga haka Umar fahimtar shi ce kawai. Shi kuma Abubakar tun da aka yi sallah ranar ya ga manzan Allah ya leƙo, ya gansu fuskar manzan Allah ka ce ta sai kaman farar takarda, yana murna ya ga liman guda ɗaya a gabansu wanda ya amincewa da shi, ya ce a je a ce marru Ababakarin fali salli bin nas, ku je ku ci Abubakar mutane sallah. Nana Aisha ta ga in ta je ta ce jama'a an ce annabi ya ce babana ya shiga gaba ya maku sallah. To ka san shaidan mugu ne, ka ce a ha ta yi influencing din shi ne yayi, ita ta sa ko ta canza ne ta wayo. Ta ce ya Rasulullahi, Abubakar rajulun raqiq, mutum ne mai taushin zuciya, mata ya kun maqamaka la yusmi'in nasa, duk sanda tsaya matsaka ba zai ta kuka ne. Da kamar Umar aka sa ko su masu ƙarfi ko abin nan, kun fahimta? Sai ce tashi ki wani waje, na ce Abubakar ya sallah, kin ce wani abu. Ta ce to shikenan. Ta je sai ta je ta kira Hafsa, Hafsa eh, kin ji abin da muka yi da manzo Allah, ni na ganin babanki ya fi dacewa da sallar nan fa, dan ya fi ƙarfi. Je ki ce manzo Allah ki ba shawara. Hafsa ta ɗauka Aisha abin da ta faɗa shi take nufi. Ta ce ya Rasulullahi, Abubakar ka san da yana sallah kuka yake yi, to kuma masallaci ya girma yanzu, ka sa wani mana ya sallah wanda yake zai iya riƙe Tension ɗin. Annabi ce na ce ku ce Abubakar. Ta maimaita ce tashi ki bani waje. Ta koma ta ce eh, ke dai wato kin saba zirman dama. Ina fatan fahimta. Ta koma. Wannan fa karatu ne, na san malam zai wure muku shi. Wato family issue ba daidai ke da issue na waje ba jama'a. Ya kamata na san wannan lamari din. Yanzu abin da mata ta maka, ko kai ne shugaban kasa, wani gani sai ce tab idan yanzu shugaban kasa ake haka. Wani ɗabi'a ce kuma ina fata an fahimci wannan abin. Yawwa, domin na ga wani mai suna Tijjani As-Samawi a cikin littafinsa Fas'alu Ahla Dhikri da kwatanta da Aisha wai da tsiwa, na gaya mata magana maza wa innaha sayyi'atul adab. Allah shi kiyaye, wal iyad billah, wai ba ta da ladabi. Me yasa? Wai an kawo abin na fate a ɗakin abinci a ɗakin ta, ta baras, sai gaya mata wannan bakan magana ta zagi. Kun fahimta? Kuma ya yanke hadisin, ya ƙi kawo shi complete saboda makirci na 'yan Shi'a. To mukan ba shi amsa cewa to yanzu kai da kai ce da sai adab a gaban manzon Allah taɓar, babu shakka a sha taɓar da wannan kwana. To amma kai ma ka auna a yanzu, mace ce kana ɗakin ta, amarya ta gama shirya waje, ta sa turare, ta yi komai abin nan mala, kawai ta maka girki, sai wata ta aiko da wani abinci na ƙanshi ɗakinta, ba ranar ɗakinta ba kuma. Wannan bai fi kama da tsokar faɗa ba? Eh, shi sa ana zuwa a sha ta mene, sai ta ɓarar da shi. To da yake ba mai balacewa ba ne, annabi ya ce oho dai, ya ɗauka ya tattara abincin shi ya cinye a ɗakinta kuma, tunda ni aka kawo ba naki ba ne. Kun fahimta? To amma kuskure tangaran ya fashe kuma, annabi ya ce to amma fa sai kin biya kwano da kika fasa. Kun ga adalci kenan. Ya ɗauko kwano ya biya wacce, ya ce to kai wa Safiya, dama Safiya ce da wani tsokalar, aka kai wa Nana Safiya kwananta. Annabi dariya ya ce garat ummukum, mamanku ta yi kishi, iyakar abin da ko ma dariya yake yi. To dan Allah kai ba mahaukaci ba ne, idan aka abin ban haushi kai dariya, me ake ɗaukar mutum? Mara hankali. Allah sa kun fahimta. Wani sai zo zuzzunduma mamanka da uwarka da ubanka zagi, sai kana ta dariya, a matsayin mai hankali kake? Ko kuma ne ce da kai wane ya dan zina ne ka aifa, baka da uba fa. Ina fatan fahimta. Kal to in abin ban haushi ne aka faɗa manzon abe dariya, ai wannan zagi ne da cin mutuncin manzon Allah. Labudda kenan wato abin bai wuce da ban dariya din ba. Allah sa kun fahimci wannan abin. Don haka duk ba ma in ma ɗan Shi'a ba su sani ba, barin gaya masu, ba ma kwano ɗaya abin Aisha ta fasa ba, kwanuka sun kai uku wanda ta fasa su. Jama'an fahimci wannan abun ko? Don haka annabi Aisha ta ci matsa dai, ƙarshe dai sai da aka ji gari ya ɗauka cewa oh, ga matan manzan Allah, annabi na cewa su ce Abubakar ya sallah, amma suna ja in ja da shi. Sai da gari kowa ya ɗauka, har labari ya kai. Yanzu kun ga Aisha ta fita, ba sauran a ce ita ta influence ɗin manzan Allah ya sa babanta. Wato hikima ce Allah sa ga ta shekarun ta bayawa, har manzan Allah ya rasu shekarar ta 18, duka wata shekara 18 ba har manzan Allah ya rasu, amma Allah ba ta ilimi. Imamu Zahabi ya ce a cikin matan duniya da yake karin tarihi su, ka san Imamu Zahabi dai ko? Eh, in ka san waye Zahabi a cikin malaman da ake da su, ban san wani malami da san tarihi a duniya irin Imamu Zahabi ba, kuma ba wani malami da suka ce wa duniya tarihi irin Imamu Zahabi. Amma ce kaf ya duba a tarihi mata bai san wata mata mai ilimin na Aisha ba. Ina fata fahimci wannan abun. To kai tana da hikima, sai aka fidda babanta manzan Allah. To aka ce to koi manzan Allah ya ce kai sallah. Ka kuma manta a lokacin Abubakar na, Usman na nan, Aliyu na nan, waye duk waɗanda ake ganin su waye din suna nan, amma wallahi annabi bai yadda wani ya sallah ba in ba Abubakar ba. Ishara kan mene? Shi ya fi cancanta ya jagoranci wani al'umma. To abin da na kawo abin da annabi ya leko da asuba ya ga suna sallah, ya ga Nana Aisha, ya ga Abubakar na sallah, har Abubakar murna, sahabbai kamar su fitinu, a wanzu Allah ya warke kenan, alhamdulillah. Ashe ban kwana yake masu. Ana wannan haka ya dan ja labule shi kenan ya koma. Shi Abubakar da aka gama sallah ya je gari manzon Allah yadda ya saba, yana da anguwa can wajen gari, sai ya koma can wajen gari ya zauna abin shi. Ana wannan ne kawai sai dai kira ya ji an ce gari ya ɗauka manzon Allah ya rasu. Abubakar ya taso ta hotun kristin ki zai zo cikin masallaci, yana zuwa ya ga Umar a tsaye da takobi, kowa a masallaci an jungun jungun, masu kuka na kuka.
Abubakar ya wuce cikin ɗakin ƴarsa na Aisha, ya je dube ta, ya dubi manzon Allah kwance, ya yi irin lissafin da suke nasu na manya, ya tabbatar da manzon Allah ya rasu, ya rufe mai ido, ya ja bargo, ya Abubakar ya kuka, ya kuka, ya sumbanci manzon Allah, ya ce ɗibta hayya wa mayitan ya Rasulallah. Manzon Allah, ka rayu kanshi kake, ka rasu ma kanshi kake. Yace wallahi lan yajma Allahu alayka mautataini, har abada Allah bai maka mutuwa guda biyu ba, wadda Allah wuta ta riga ta faru. Jama'a, fahimci wannan abun. Nan take sai Abubakar ya share hawaye, za a fito a dressing din mutane kenan. Ya zo gaba masallaci, ya ce ya Umar, ijlis. Umar ya banza da shi kamar bai ji ba. Ya ce Umar, zauna. Umar ya ƙi zama. Ina fatan fahimta. Sai aka ce mutane sai suka share Umar, aka dawo wajen Abubakar. Isara akan me kenan? Afdaliyatu Abi Bakr, falalar sai na Abubakar akan sauran sahabban kenan. A cikin mutanen akwai Aliyu, wasu ka karkato da su Abba, duk suna nan, duk ahlibai suna nan. Wajen Umar ake ana jiran aji babban aboki me zai ce. A lokacin ne fitar da duniya daga cikin wannan rikici din da yanzu ba mu san fagamnin da ake ba. A lokacin ya tashi karanta mutane cewa man kana abdullaha fa inna Allaha hayyun la wa man kana abdu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Duk wanda yake bauta Allah, Allah na nan. An fahimta? Duk wanda ke bauta Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya rasu. To wanda zai ce ya akai haka? Sai ce ba karanta ba ne, Allah ce ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirina. Ina fatan fahimci wannan abun. Da ya karanta wannan ayar sai ya ƙyale mutane kawai, sai gaba. An gama karatu shikenan. Aka ce mera ce faka annan nasa lam yakunu ya'rifuna anna Allah anzal aya. Kai ka ce ba wanda ya san sanda aka sauka don ai sai na Umar. Umar kawai sai takobi kiran ta fada a ƙasa, shi ma sai zauna sai kuka. Nan da nan masallaci sai kuka, gari gaba ɗaya ɗauka, duk da kaje ana ta abin nan, ana ta kuka. Ana wannan halin fa jama'a, shine aka zo ya za a jana'izan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cire mai kaya ne ko ya za a yi? Allah sa musu kaman ɗaukan ido hankali aka bacci, sai suka na ce masu ku wanke shi a cikin tufafinsa. Ana wannan shirye-shiryen ne fa kawai an sara suka je suna shirin za su naɗa khalifa a cikinsu. Nan da nan zo ce ma Abubakar da Abu Ubaida cewa to ku maza ma ga can fa, kar a samu matsala fa, an sara za su naɗa khalifa, in suka naɗa to an samu rokan ku ce ba ku yadda ba, ku je a yi da ku. Abubakar ya ɗibi jama'a, ya ɗauki sai na Umar da wane da shi Abu Ubaida ibn Jarrah aminul umma, ya ce ku zo mu je. Suka je kuskatar da abu, sun fara haɗuwa akan wani sahabi mai suna wane? Sa'ad bin Ubada, cewa to wannan ai ba matsala, dama da tijin kai za mu ba. Kuma aka rashi sabi Sa'ad bin bai da lafiya, yana ta makyarkata sanyi. Abubakar na zuwa da sabai, aka ce da Umar, assalamu alaikum, ko yan umu ne kaza da kaza, mun ji kuna tattaunawa game da waye zama khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce eh, mu ne khalifofi, nan garinmu ne, mun fi yawa, in aka samu shugaba a cikinmu za a fi sauri masa da'a. It's reasonable, abu ne na hankali suka faɗa. Kuma ina fatan fahimta, in shugaba a cikinmu ne zai fi za masa da'a, garin namu ne, muke da majority a garin. Ina fatan fahimta. Kuma mu muka yi wa Allah wannan tukwici ta goma ta arziki, muka anshi annabi, muka ba ku mazamuni, muka kaza, muka kaza, muka kaza, suka faɗo wasu abubuwa da haka muka cancanta mu zama khalifa, ku kuma ku zama wazirai. Ina fatan fahimta. Umar ya ce hanna kintsa maganganun da zan faɗa, na yi yunƙura. Sai Umar ce a dakata, ala rislika ya Umar, nan ba wajen zafi ba ne, wajen aiki da hankali da ilimi ne. Ina fata an fahimta. Ya ce duk abin da kuka faɗa wala gaskiya kuka faɗa, ko Ansarawa, duk abin da kuka faɗa ba ku ƙara ba ku rage, hasali ma kun yi wa Allah kaza, ko manzan Allah kaza, kun yi kaza. Shi da kanshi lissafo falalolinsu da na ƙur'ani da na hadisi da wanda ma duk ya lissafa, ya ce duk kun yi wannan abin babu shakka, kuma Allah saka muku alkhairi. Kaga za su ɗan gyara, aha, ai kaga ka san mutum bai so a ci haƙƙin shi malam. Ina fata fahimta. Yawwa, ko rikici ka je sulhu malam, kar daga zuwa ka ce duk na hana kowa ya shiru, kowa ya shiru, wallahi za a ci gaban baka na. Ka bari sai an amayar.
Wane e me maka? A ai wane ni ba za mu sake gaisawa da shi ba. A faɗi me maka? A ba malam, wanan da na je neman aure ya je ya ce wai ni kaza da kaza, yayi kaza, yayi kaza da kaza. Ce a haka aka yi ka Allah, amma abun bai daɗi ba. In ya gama ko to shikenan, dan ce mai kai abun babu daɗi da kaza, to sai dan samu relief da peace of mind haka. Ina fatan ba. Amma Allah yana fara baka ce kai wani iri baka da dogaro ga Allah, sai ɗauka kai ma malamin mutum banza ne da kai aka da baki aka yi abin nan. Mun karanta shi a psychology ne, guidance and counsel, haka aka koya mana cewa idan aka zo mutum ya zo maka, client ɗinka ya zo, to abu na farko ana so kana mai kuna tare tukuna. Ina fatan fahimta. Eh, kana mai kunna ɗan tare haka tukuna kaɗan ba aka ci da ɗan ruwan sanyi zaka kawo da wani duk dai an ɗauko da yadda baro mutum ya ɗan samu sauka tukuna, to sannan a yi sulhu. Amma na ga sulhun da ake mu a Hausa sai a bugi mutum kawai, a bugi wannan ko tashi an gama, kai baba kuma sai ka haɗa kafa kawai shikenan, yaran banza yaran wofi, wala zai su shiga ba kawo musu ba ruwansu da kai. Ba ta fahimta. To da yake Umar kaga shi psychologist ne, ba mene spiritually ya samu tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka manzon Allah yake lokacin da aka je yaƙin Hunaini, da aka samu sabai sun ce to mun ga manzon Allah ya ba mutane wani raƙumi 100 kaza kaza kaza, shikenan za a tafi, manzon Allah zai koma cikin dangin shi, mu kuma koma sai a ce a taro Ansarawa. Duk suka taru. Annabi ya ce me kuka ce ne ma? Na ji an ce kun ce kaza da kaza kaza. Suka ce Allahu ajallu wa amanu. Annabi ya ce a'a, ko tsaya magana gaskiya, ashe Allah ba shi da kusa da ni. Suka ce Allahu ajallu amanu. Allah ba ya muka zama ka ce Allahu ajallu. Duk ya faɗa falalolin musulunci dai Ansarawa suka ce haka yake. An fahimta? Sai da ya ce to me yasa ba za ku bani amsa ba? Ma yamna'ukum an tujibu Rasulallah, me yasa ba ku ba annabi amsa ba? Kuma kuna da abun faɗa fa. Akwai wanda ya sai magana? Ina ba ta fahimta. Sai da ce in kun ga dama ku ce dangin ga sun koro ka, mu mu an sheka. In kun ga dama za ku ce mu muka baka masauki, muka baka gida, muka ba mutanen ka. In ka dama ka ce mu muka ɗauki takuban mu muka baka kariya, muka yaɗa addini. In kun dama ku ce kaza, ku ce kaza, duk kuna da haƙƙin wannan abun. Ina fatan fahimta. Sai ce wallahi bar ku ji, ba wai in kun ga na ɗauki dukiya na ba wani, ba wai dan shi na fi so na bashi ba. Kuɗi mu ne muka ɗauki sanzu a zuciya, amma a musulunci a hannu suke kuɗi, ba sa wuce wannan wajen. Idan ka sa kuɗi a zuciya ka mutu, murmus ka mutu, amma ba su a hannunka. Ina aka ce hannun ya kai to ya ringa kaiwa can wajen. An fahimta? Ya ce wanda na ba ba wai shi na fi so ba. Yanzu ku ba kwa so mutane su ɗebi raƙuma da awaki da kaji su koma garinsu da shi, ku kuma ku ɗauki manzan Allah ku koma da shi, wane fi maku? Ina ba sai kuka kuma. Ina ba ta fahimta. Allahu ajallu wa amal. Sai ce ka to tsaya ku ji, wallahi da za a raba hanya ga sauran mutane duka su ta hanyar ku an sara ku wata to hanyar ku zambi. Sai kuka da roƙon gafara, ai ba cikin ba ne wani wawaye ce duk kuna da wani abu, amma shi nan da nan aka yi kilin ɗin abin da duk ke cin zuciya ma aka ƙara da wani karatun. Kun gane da ake sulhun da ake approaching issues? Eh? Allah jikin Albani lokacin da aka yi sulhu na Izala Kaduna, Izala Jos, ya ce an bar baya da ƙura. Issues ɗin da suka kawo matsalolin su ba a tattauna su ba. An ce dai to duk a zo a haɗu ne kawai shikenan. Ina fatan fahimta. To aka ce an haɗu aka ɗan rabon mukamai kawai aka raba aka shikenan. A'a, to ai me ya kawo rabuwar tukuna? Ina fatan fahimta. To da an tattauna, a kai da ka ce ba za a sallama biyu babu kyau, a kai kuma ina hadisin ka Maluku, a to ai Maluku an waɗa shi ya ce a riƙe hannu, shi ma ya ce a kaza kaza kaza. To kaga babu dalili, kuma mun ce kitabu wa sunna. Ina fatan fahimci wani abu. Kai kuma wanda ka ce kaza kaza sai an yi kaza, kai magana ka a tattaura ilmanci aure, to shikenan alhamdulillah. Wane eh kayi kaza yi kaza, da Allah a yafe wani, wani ina da ya ta tashi aure, ka turo ɗin kai aura kai ma wane, sai a cakuɗa abin shikenan. Amma sai aka yi burin burin aka wuce. Ina fatan fahimta. Kamar sulhun da ake ta, na san mutane na ta burge su, ana so za a yi sulhu tsakanin, ko da ke ban san ko midiya ba ne, tsakanin Izala Ko in ce Ahlus Sunna in one side da kuma 'yan ɗariƙu. Na ga ɗan gidan Ɗahir Bauchi ya je Kano wajen Malam Muhammad bin Malam Abdulwahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Na gansu da Malam Balalau, an ce ana ƙoƙarin wai za a yi sulhu na haɗin kan musulmi. Ina fatan fahimta. To, babu shakka ba wanda wannan kalma in dai musulmi ba ta faranta mai rai ba. Ba wanda musulmi wannan ba zai mai daɗi ba. Ba wanda ke jin daɗin saɓanin da ake yi. Amma is it possible? Za a yi abin da ya dace. Yanzu ni ɗin nan da ne da Ƙur'ani ya fi komai daraja a duniya, ba wani abu da yake irinsa. Ina fatan fahimta. Ne da Annabi Muhammad babu wani irinsa. Ina fatan fahimci wani abin. Ni da na yadda cewa, ina fatan fahimta, sahabban manzo Allah sun fi kowa daraja in ba su ne da kaza da kaza. Shi kuma wancan da yadda cewa to shi fa shi yana da wani salatin da ya fi Ƙur'ani sau 6,000. Shin in an zo haɗin kan nan, shi zai daina wannan ne ko ne zan daina wannan a cikin nawa? Na'am, da za a ce a sulhun, masha Allah, a yi. To kai da ka ce ƙur'anin ka kana da abin da fi ƙur'ani sau 6,000, me madogarci a cikin addinin Musulunci? Ya gane wannan ba musulunci ba ne. Sai a ce eh, ka gaskiya yau to Malam Ibrahim Shehu Ɗarwaci ya gane cewa ba abin da ya kamar ƙwanin ballantana ya fi shi. A ce ya janye wannan magana, ce alhamdulillah, an samu ɗaya. To ka ce kuma a cikin littafin koyon jaliba ne an ce karanta ambatan Allah shi ke kawo bala'i, bi zikrillahi tazdadu zunubu. A to kuma sai a ce to wannan kaga Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, kuma ka ce zunubi ake samu. Ina fatan fahimci wannan abun. Za ka janye in zai je, alhamdulillah. To kuma an ce wannan in yasin shi ma Allah ne, har ma ya fi Allah. Akwai waƙe-waƙe suna nan, wallahu shehu kafa Allah Ubangiji na. Ina jin kun ji wannan waƙe-waƙen da mai Allahu la ilaha barhama, shehu bai haifa ba, haihuwa ta saƙarya ce. La haula wala quwwata illa billah. Kai, takadu samawati tafattarna wa tanshaqqu al-ardu takhiru al-jibalu. Allah, har kiristoci ba su irin wannan magana ba. An da aulin rahamani. To shi wannan an da aulin rahamani samiyan, hal ta'lamu lahu? Amma su sun ce ba ma samiyu ba, a'a, in yasin ya ma fa Allah ne. Hawa kake cewa wai Allah tunda in yasi, tunda Allah ka bashi riƙon duniya ya kasa riƙewa, shi kuma Allah ya mai maka da riƙon da ka bashi yaƙi ka anshe kayanka. Dukkan wannan waƙe-waƙen muna nan da su. Ga ɗan antinin kuna kallon shi, ya ce duk wanda ya ce ba abin da ke ba ɗaya ba ne, zo su yi maƙabala. Hin sun kasa zuwa su yi maƙabala da shi, don yana na a cikin littafan gaba ɗaya. To ni ban san za mu haɗu a wannan a ce an haɗin kan musulmai ba. Ni a wajena wanda ya ce Allah biyu ne ma kafiri, ballantana kowa Allah ne. Ina fatan fancin abin nan. Kun wajibi ne musulmi ya ji ciwon wannan lamari, malam. Ina fatan fahimci wannan abin. A waje na faɗan baƙan magana in ka faɗa game da Ƙur'ani ka zama kafiri, kuma zan yi komai akan wannan abin. Wannan sun wulaƙanta Ƙur'ani. An ka ce Annabi Muhammad ya fi kowa ni a wajena, amma ka ce in yasi in ana maulidi, idan Annabi Muhammad zai taso ya zo inda kuke, haffa da describing cewa ya taso daga kabarinsa da ke Rauda a Madina ya zo, in bai yabi in yasa bai shiga ya ƙarƙashin tutar in ba, sai sun taka wuyan Annabi Muhammadu fa. To wai yanzu ni ban san yadda surar wani haɗin kan ake, me ake nema ne wannan abu, wai to za a yi wannan abu. To amma bu'afa'ul muslimina kalma kawai suke kallo wannan lamarin, an ce za a haɗin kai, za a yi wannan abu, za a yi wannan lamari nan. Wannan mummunan magana ce. Amma wallahi da za a yi haɗin kan ko a ce a zo a address ɗin issue, a yi da ilimi, duk wanda aka ƙure ya ƙuru, hukuma ta hana, kamar da aka wa Abdul Jabbar a Kano. Ya ce Annabi ya faɗa, an ce Abubakar ya kaza, ya faɗa, ya ce a Bukhari an ce kaza, aka ce to madalla, to ga minti 10 nan, nuna mana an aka ce a Bukhari ɗin. An fahimta ko? Ya ce haba, annabi aka ce minti 10 jama'a.
Aka ce aka yi, in an gama minti 10 sai a ƙara maka. To fara, ina fatan fahimta. Bai fara ba sai bayani shi fa abin nan far kaza kaza. Ga fanka, ga AC, amma mutum sai zufa yake mala. Wallahi ko wanda ya sai nuna mutum bai da gaskiya. Eh, to shi ke ne ga mutum na ɗaukar ruwa da hannun hagu, ba bismillah, yana sha mala. Da ƙarshe aka kai dai ya kasa dile, har 'yan matan TikTok suka ga mai wasa. Aka zo 'yan matan TikTok ana ta zole shi, ana wani abubuwa din. To inda za a yi haka, a zo a zauna a ilmance, a discussing din matsalar, a gane waye bai da gaskiya, a hana shi, ko kuma shi din ya ji tsoron Allah, don ko hana zai dawo ci gaba, amma ya ji tsoron Allah ya fasa. Na'am, abun alfahari wannan haɗin kan, kuma ƙarfi ne gare mu aka samu wannan lamari din. Allah dai samu dace. To mu koma asalin magana mu cewa kun ga manzon Allah da ke addressing din issues, dama shi kawo wannan magana cewa da aka zo sulhun Izala ba zo an addressing issue ba. Wannan ma an ce za a yi, amma ni dai ban ga alamar yiwuwarsa ba. Ina fatan fahimta. In an gama, in an ba a tattauna matsala ba, shirme za a tashi a yi. Da haka Abubakar ya iya gamsarwa. Ƙarshe me suka yi? Sabai na Banu Saqifa da Saƙifar Bani Sa'ida gaba ɗaya suka yi bayani, yayi bayani. Umar ya ce to ya yunƙura, ina fatan fahimta, ya ce Abubakar kawo hannunka. Abubakar ce Umar kawo hannu. Abubakar ce, Umar ya ce a ba haka ba, kawo. Sai aka ce to wasu kaɗan ja dai. Wani cikin ce babu mun zo ne ce a gaskiya bai kamata mu ja ba, mu mun ji Annabi ya ce fa shugabanni a cikin Ƙuraishawa suke. Ya ga mashi wannan karatu. Umar ƙarshe sai ce to ku duk ku tsaya mata wannan magana, wai cikin ku a cikin ku nan akwai wanda ransa zai masa daɗi a ce shi ya shige gaban liman, Abubakar tsaya a bayan shi kenan? Suka ce mini Allahumma la, ba zai yiwu ba. Ayyukum tadibu nafsuhu an yataqaddama ala Ababakar, ala Abi Bakar? Cikin wa zai mai daɗin rai a ce yana gaban sai na Abubakar? Suka ce Allahumma la. Yace don haka babu dama kenan. Abubakar kawo hannunka. Yace an ta aqwa min. Yace a'a, ba ƙarfin naushi ake magana ba. Ina fatan fahimta, ƙarfin nan da nan ne ake magana. Obu suk ya daka ya Ababakar, yana ba shi Imam da aka yi waya. Allahu akbar. Kai, tarihi nan da daɗi da yawa malam. Aka zo nan da nan, to an kashe wannan wutar kenan. Sannan aka zo washe gari wajen launching na mubaya gaba ɗaya, sabai aka ga mubaya, aka yi mubaya, aka yi mubaya. Nan da nan Abubakar, to kun ga a nan ya ceci al'umma. Inda ya bar wannan fauda din, walla da ba san matsalar da ake ciki ba yanzu. Amma ya ce shi sa sai na Abu Sa'id al-Khudri ke cewa kana Abubakarin wa kana Abubakarin alamana, ko Abubakar alamana, Abubakar ya fi mini da a cikin mu. Gari na wayewa aka fara magana, nan da nan sai ga wanda suka ce ba su ba da zakka ba, mun daina zakka, don Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. To amma za mu yi sallah, za mu yi aikin hajji da azumi, amma ba za mu ba da zakka ba ya Abubakar. Wani suka ce a hab, ashe matan furari ne addini, to annabin ya rasu, mu daina addinin musuluncin. Kun ji matsala ta biyu ko? Matsala ta farko ta mene? Ba za ba da zakka ba. Wasu kuma za su yi musulunci rabi da rabi kenan. Wasu ka ce su kuma sun bar musulunci ne gaba ɗaya. A lokacin kuma sai zama kafirai wanda manzan Allah suka yi masa hari a lokacin gab da rasuwarsa ɗin da mutanen Tabuka da sauran Laraban da suka ce bari su dawo su yaƙi Annabi Muhammad, dama ya kawo sabon abu. Kun fahimta? Akwai rundunar yaƙi da manzan Allah ya shirya za su kai farmaki ƙarƙashin wani ƙaramin soja. Na ce ƙarami ne, ba nem kawai. Shekarar shi 16 aka haɗa mai rundunar yaƙi, yaƙin mutane ko aka ce shi zai je kai hari, shine kwamanda. Kuma bai ƙware da sojoji, bai ƙware da yaƙin soja ba. A rundunar kuma akwai manya-manyan janar-janar irin su abin nan Khalid ibn Walid, akwai Umar ma a rundunar, sannan kuma akwai Albara ibn Malik wan Anas ibn Malik. Wannan wasu kurayen sojoji ne, amma na bai kalli yaron ne ce wannan shine kwamanda. Ina fatan fahimta. Ana haka manzan Allah ya rasu, duk aka bar manzan Allah na rikicin, aka ba Abubakar wannan rikicin a ƙwaƙwalwa, kuma duk sai da warware su ɗaya bayan ɗaya. Wanda suka zo suka ce ba su ba da zakka ba, wanda aka fara na farko ya ce to ina je shi Usama, ku shirya ku tafi. Sabai suka ce a ya Ababakar, mun shawara muke shine tunda sojojin suna da yawa, kaji kuma an ce banu wane ne za su kawo mana hari, waye za su kawo mana hari, in sojoji suka fita aka kawo mana hari, ta za mu kare kanmu kenan?
Kula ba san rai suka yi ba. In ni da kai ne sai mu ce eh, gaskiya ne wannan magana. Amma Abubakar yana gabatar da nassi akan al'akali ne. Ba ya ji annabi ya ce kaza ba, to wallahi sai an yi. Da haka Abubakar ya ce to, Umar ya ce shi ma bai da ba a ce Usama ya ce in ma haka ne a bari sai a ɗagar ya kwanya ta lafiya sai a je yaƙin ma. Abubakar ya ce sai sun je, sai an fita yaƙin nan. Aka zo aka ce to yanzu an ji za a fita, tunda sun yi yayi sun ce ba za a yi ba, ya ce sai an yi. To mun yadda a je yaƙin nan. Ya ce yaya manzan Allah zai kulla tuta ni in kwance? Annabi yana ya mutu yana da ambition akan abin fasa, wannan impossible. Ya ce ayyun qasu dinu wa ana hayyun, ina da za a fara canza addini? Sai wallahi ba zai yi ba. Ya ce in za su fita tsuntsaye su suna tsintan mu ɗaiɗai, wallahi sai sun tafi. To ashe ƙarfin jama'a ba na jiki ba ne kenan, nan zuciya take. Shi yasa annabi ke bin cewa dan kankani a jikin shi, kun san Abubakar haka yake dan siriri a sifar shakawa, yana da tsatso haka, dan makerare haka, bai da ƙarfi a jika haka, amma zuciyar kuma ba wani sabon da ya kai shi ƙarfinta. Da haka har a jarumta Aliyu dan Abi ke cewa Abubakar dukkan mu ya fi mu jarumta. Ko sa ina ya faɗi wani abun da aka ji yaƙin Uhudu ko yaƙin Badar, kowa na can na fafatawa, shi kuma Abubakar yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To inda hadarin yake fa, su ma kafan wa suke hari? Kun fahimta? To wanda ya tsaya kai shi zafi kowa shan wahala. Allah samu dace. Da haka sai ya ce to sai an fita. Sai suka je aka yi shawara cewa to an za a yi da fita, amma a tsawon tsohon janar mana a sa shi ne kwamanda. Aka zo to Umar ne mai ba da shawara, to Abubakar mun ji za mu fita, to amma dai Ansarawa da Muhajirai sun ce to a samu tsohon soja wanda ya kware da haka yaƙi a sa shi kwamanda. Ya ce subhanallah, ya ce a jabbarun fil jahiliya khawarun fil islam ya Umar. Amma jahiliya kana da ƙarfin zuciya da jarumta ka zama matsoraci a musulunci? Ya za annabi zai kulle tuta ne in kwance? Wallahi shi kai zai fita. Umar daga nan kaka koma gida, maza ka tafi rabi, je ka can wajen wato bataliya da aka tara, wuce kaka wuce gida daga nan ba. Ka ji mazaje kenan. Eh, ka Allah ji kan sabon manzan Allah. Bai kalle shi da kallon banza, to in dan baza me zan ka da kai ko menene ko kaza da kaza ba. Sai ya biyayya ya tafi. Aka je shine Abubakar bayan ya dawo, an dawo ran da za a fita, Abubakar ya je zai tafi, sai sahabbai suka ce kai, gaskiyar magana akwai gyara. Abubakar kana samun ƙarfin gwiwa ta hanyar Umar, mu muna roƙo don Allah Umar mu za mu je yaƙin, amma Umar ya zauna ya ringa baka shawara ya taimake ka akan gudanar da ayyukanka. Sai ce a'a, yanzu Umar ba yana ƙarƙashi na ba, yana ƙarƙashin Usama ne. Kai jama'a, iri imanin sabai na musamman. Sai dai in shi Usama ya ce to Umar ya zauna, sannan sai ya zauna. Aka tambaye Usama ya ce ha ba ai wannan ba ma sai a tambaya ba, Umar je ka zauna na yafe maka. Kuma yaro ɗin shekara 16 ko ɗan ƙanin ɗan ƴaƴansa bai kai ba. To kaga inda Umar ya sha ba, to ikon Allah wajen yi wa ɗa'a ga manzon Allah sai aka ci nasara. Rundunar in ta tafi daga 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 haka ta tada ƙura, wa'yancan da ke shirin faɗo Madina yaƙi in suka ga runduna ta faɗo ce kai, to wa'yannan Allah kaɗai sai abin da suka tarka. Je kan je da muta annabin su ga wa'yannan sun fita yaƙi, wai yaƙi ma su kai mu shafa gemun ruwa sai su koma. Kun fahimci wani abin ko? Duk inda suka tunkara sai su sa mutanen wajen tsoro. To dama annabi ya gano fa wa in tuɗi'uhu. Shi sa muke kiran mutane wajen alkitabu wa sunna ala fahmi salafus salih. Wannan su ne salaf ɗin, shine fahimtar yadda manzan Allah ya ce ai ɗin nan, ko da kana ganin a hankalinka da saɓani, wallahi kai wannan nan ne riba take a ciki. Yau da Umar ko Abubakar ya saba wannan tsarin, da ba a san me zai faru ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Kaga ya ci nasarar yaƙi na farko kenan. Saura masu ƙin ba da zakka su kuma abin lokaci yayi ne, masu ƙin ba da zakka su kuma suka mene? Umar ya ce to za a yaƙe su. Abubakar ce zaƙe sai Umar ya ce ba su yadda ba. Abraham da suka ce ba su yadda, Sa'a suka ce sam, Dan mutane sun ce ba su da zakka ba, ka ce ba za ka yaƙe su ba. Ina aka yi ta musanyin dalilai har sai da Allah ya sa ƙarfin dalilin Umar, Abubakar ya rinjaya, su ma aka karya su. Saurawa suwa kenan? Wasu ka bar musulunci gaba ɗaya. Nan da nan shi ma Abubakar ya ce to bar su ma za mu yi masa maganin su. Nan da ne rubuta alwiya, tuta tuta, ga san ta ne duk gashi na za ku gaji kuna karantawa. Aka tura su su ma. Kafin ka ce haka sai da Abubakar ya kiliya duk wata matsala da ke existing a wannan lokacin. A lokacin shi ne aka fara samun futuhat, ana cin garuruwa, ana ƙaruwa musulunci garuruka, dukiya tana ƙaruwa. Da Umar da Abubakar da kanshi kan ɗauki dukiya na zuwa gidan tsofaffi, gidajen marayu, gidan yana cewa eh, nan gidan maraya nawa ne? Guda biyar. Sai a ce to ga bargo guda kaza, ga kuɗi kaza, kuɗin ku na wata kaza kaza kaza. Amma dan Allah, wai duk wannan aiki sai wai tashi a tutar babu. Eh, wai yanzu wayannan su ba musulmi ba ne, waɗan shi'a ne shine musulmi? Su ba mutanen kirki ba ne shine mutumin kirki? Ina fatan fahimci wannan abun. Kuma wannan tarihin kakkace a nan har altafansa haka yake wannan abun. Ni ba na zauna kawai ratse ne sa na kawo wannan magana, wannan tattaunawar. Amma inda karatun ake aga na malakanta muku a cikin hikima, kun ga wannan abun. Ku je za ku ga wannan reference din, ga sanan, ga littafin Ihsanul Ilahi Zahir, ga littafai nan da aka rubuta. Allah samu dace. Bari a kira sallah insha Allah. Ma mai abubuwa da irin matakai da gwamnatin Abubakar ta fara da shi da kuma irin nasara ta samu, wanda sakamakon haka ne har Umar ya gaje shi haka, Usman ya gaje shi haka da sauransu, wanda na san dogayen tarihi ne waɗanda insha Allah ta'ala an shaji, sai dai abin da Allah ke cewa fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Wani ya manta, wani za ta mai da tsimi akan wannan abubuwa, wani ƙarin fahimta da a cikin tarihin nasu. Ina fata an fahimci wannan abun. Amma abin da muke cewa shine game da matsalar sabon manzon Allah, akwai littattafai da yawa da aka rubuta, kamar da malai karanta a nan. Shi ya karanta shi ne a Garki ko malam Hikba?
Hikba, malam ya sauke shi a wannan majalisi.
Na'am.
A Darussalam.
Ok, to masha Allah. Sannan ga akwai na Hausan shi da malamai da suka rubuta, akwai suka karanta na kasa-kasai, lalle za a ji warwara a cikin wani abin. Sannan akwai littafan Hausa da Professor Labdo ya rubuta, Professor Umar Labdo, an fahimta, waɗanda suna bayani ne kan tonan sili da asara da ke cikin waɗannan aƙidu na 'yan Shi'a. A littafan suna nan akan, ina tsammanin cikin website nashi ko Umar Jani, cikin website nasu. Kuma shi Malam Abraman Jani masu annasiya suna da magana cewa zai ba su littafan da sauran abubuwa da insha Allah a cigaba da yaɗa su da Hausa. Sauran da suke da Larabci kuma akwai littafai da yawa da aka rubuta. Duk wata matsala da zaka samu ɗan Shi'a ya kawo, tunda su ko shubha, wanda kullum su aiki da shubha kawai suke ba tare da nasi ba. Kamar da ka ce Abubakar ɗan aljanna ne ko, to su ba su nasin zai ce ba ɗan aljanna ba ne. Kamar da aka ce sabai Allah da su ko, to su ban za a ce Allah ce bai da su ba. To kaga su sai shubha suka iya. Shubha ita ka ta kamar dalili amma ba dalili ba. To in Allah dan ka ɗauki littafin Ibn Taymiyya mai suna Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'a Al-Qadariyya, mujalladi 6, yana nan. Duk wata shuba da kake tsammani sai ka sha karatu, sai ka ji ba wani ragowar miss na wata shuba a cikin ka ɗauki wani littafi nasa, bai cikin Majmu'ul Fatawa. Sannan Al-Maqdisi, Al-Maqdisi littafi Ar-Raddu ala Rafida. Kai malamin sun rubuce da yawa da yawa akan wannan babubbuka din insha Allah ta'ala game da falalar sahabbai da kare mutuncinsu. Kuma ga littafi nan da muke da shi na al-Imam Abubakar Ibn Arabi, idan mutum ya ɗauka shi ma zai da shi, mai suna Al-Awasim min Qawasim. Ina fatan fahimta, za ga karatu da bayani dalla dalla game da wani abun. Allah sa mu dace. Mu abin da muke addu'a shine Allah haɗa mu da sabansa a jannan Firdaus la'ala. Ya Allah, ƙaunar da muke sabanka, Allah ka haɗa mu da su a cikin aljanna, kuma Allah ka kare mu daga jin haushin su ko ƙiyayya gare su. Ina ganin zan ja burki ana kasancewa ni dai daga wani waje na fito, ban fito azi ba, amma ga ɗan uwa Malam Aminu Shu'aibu Nasaru kenan ko zai gabatar da insha Allah ta'aliki akan abin da aka faɗa, kuma kai ce ba zai wani abu ba. Yawwa, to assalamu alaikum.
Musulunci, Sheikh Dawudu Zahiri, Muna roƙon Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi, Allah ya sanya a mizani. So, yan uwa, ma iya cewa duk karatun da muka yi tsawon shekaru, to da yake masu abun ne suka zauna an taskace shi wato cikin kaset guda, an kuma ƙara bayani. Yanzu an wa karatun baya gyaran fuska, inda duk ba ku gane ba, insha Allah yanzu an ƙara ganewa. To Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ta'ala ya sa a mizani. A nan dama da ni akwai babban malami Sheikh Aminu Shu'aibu daga jihar Bauchi, ɗaya daga cikin ɗalibai kuma na kusa da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, wanda insha Allah malam zai mana ta'aliki kan abin da aka faɗi, ko da wasu 'yan daƙiƙoƙi ne. Dama dai malam ya riga ya tsawata kar a ce ba za a ce ɗin batu.